Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya sake ɓara kan shugabancin Najeriya. Yanzu haka ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta gaza kan yadda ake tafiyar da ayyuka a ƙasar nan. Ya ce akwai buƙatar masu jini a jika su karɓi shugabancin ƙasar nan domin abubuwa su tafiyar da ya kamata. Da koya 'yan Najeriya ke ci gaba da kallon irin wannan kiraye-kiraye na tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ganawa sirri da gwamnonin jam'iyyar APC kwata. An ce gwamnonin jam'iyyar APC sun isa fadar shugaban ƙasa ne inda aka garkame ƙofa, kana suka yi tattauna kan waɗansu batutuwa suka shafi ƙasa. To ko mai suka tattauna su ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Dahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 65 na shekara 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa shugaba Muhammadu Buhari zai bar Najeriya zuwa ƙasar Burtaniya a ranar 9 ga watan Afrilu domin fara gudanar da hutunsa na shekara. Wata majiya daga fadar shugaban ƙasa ta ce shugaba Muhammadu Buhari zai bar Najeriya da wuri domin ya samu damar hutawa kafin ya halarci taron shugabannin ƙasashe renon Ingila shekara ta 2018. Najeriya dai na ɗaya daga cikin ƙungiyar da ta haɗa ƙasashe renon Ingila 53 da ke aiki tare domin kawo ci gaban zaman lafiya da dimokuraɗiyya. Idan dai za a yi tunawa, shugaba Muhammadu Buhari ya kwashe tsawon kwanaki 154 a birnin London a shekara ta 2017, inda ya jinya sakamakon rashin lafiya da ya fama da shi. Gwamnatin tarayya ta kama kwamitin da zai binciki kamfanin Cambridge Analytica bisa zargin yin katsalandan a zaɓuɓɓukan shekara ta 2007 da 2015, kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta bayyana. Cambridge Analytica, wanda ke tattara bayanai akan zaɓuɓɓuka, ya tsinci kansa a cikin cece kuce saboda ikirarin da aka yi cewa ya yi amfani da bayanan miliyoyin masu amfani da dandalin Facebook domin cimma burin siyasa a ƙasashen Amurka da Birtaniya. Mai taimakawa shugaban ƙasa ta fuskar yaɗa labarai, Malam Garba Shehu, ya ce kwamitin zai fara duba irin rahotannin da aka samu cewa kamfanin ya haɗa kai da tsohuwar gwamnatin Najeriya domin kare dokokin zaɓe. Kamfanin dai bai ce uffan akan wannan zargi da ake yi masa na yin katsalandan a zaɓuɓɓukan Najeriya ba. Garba Shehu ya ce ana zargin kamfanin da duba sakonnin imel na muhimman mutane a Najeriya, ciki har da shugaba Muhammadu Buhari a lokacin da yake neman shugabanci. Ƙungiyar rajin kare haƙƙin jama'a Serap ta yi kira ga 'yan majalisar dattawa su mai da kuɗaɗen alawus alawus da suke karɓa baya ga albashinsu. A cikin wata takarda da mataimakin daraktan ƙungiyar Timothy Adewale ya sanya wa hannu, sun yi kira ga shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki da kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara su janyo hankalin sauran 'yan majalisa su mai da kuɗaɗen da aka riƙa yi musu a ringizo tun da ba da gumin goshin suka same su ba. Ƙungiyar ta yi wannan kira ne yayin da hukumar raba kuɗaɗe da ƙayyade albashin ma'aikata ta ƙasa ta bayyana ainihin albashi da sauran haƙƙoƙin da 'yan majalisar ya kamata su riƙa karɓa, tana mai cewa duk wani ƙarin a ringizon da ya wuce haka to haramtacce ne. Hukumar ta ce ita dai a karan kanta ba ta rattaba wa kowane ɗan majalisar dattawa hannu ya karɓi naira miliyan 13.5 a kowane wata ba, kuma ba da izinin ta ake biyan kowane ɗan majalisar tarayya naira miliyan 10 a kowane wata ba. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya musanta rahotannin da ke cewa zai tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2019. Saraki ya ƙara jaddada cewa rahotannin da aka danganta shi da zaɓen shekara ta 2019 ba gaskiya ba ne, ƙarya ce tsagwaranta. A cikin wata hira da ya da manema labarai, mai magana da yawun Saraki Yusuf Olaniyonu ya ce kwata-kwata a cikin rahotannin babu kamshin gaskiya ko kaɗan. Olaniyonu ya ƙara da cewa ba gaskiya ba ne cewa Saraki zai yi takarar shugaban ƙasa. Olaniyonu ya ƙara da cewa inda gaskiya ne cewa Saraki zai yi takarar shugaban ƙasa, da an gani a sauran manyan kafafen yaɗa labarai na Najeriya. Tsohuwar ministar kuɗi Ngozi Okonjo-Iweala za ta yi bayani game da kuɗi dala miliyan 250 daga cikin dala miliyan 500 da aka karɓo a hannun iyalan tsohon shugaban ƙasa da Sani Abacha. Kuɗaɗen da ya an ba da su ne ta hanyar tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro ba tare da bin ƙa'idojin da suka dace ba. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Ibrahim Magu ya ba da umarnin gayyata da Okonjo-Iweala domin jin bahasi akan kuɗin da aka cire ba tare da wani izini ba a cikin watan Maris na shekara ta 2015. A wancan lokacin da mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro ne ya buƙaci a ba hukumar tsaro ta ƙasa tallafin gaugawa, lamarin da yasa aka ba da dala miliyan 322 domin gudanar da ayyukan sojoji, yayin da aka nemi dala miliyan 700 a ɓangaren ayyukan ci gaba. Mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar yaɗa labarai Femi Adesina ya ce gwamnati ba za ta ce komai akan abubuwan da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya faɗi game da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba. Obasanjo dai ya soki lamirin salon mulkin gwamnatin Jam'iyyar APC da shugaba Muhammadu Buhari cewa sun gaza. Tsohon shugaban ƙasar ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi bakuncin wata ƙungiya mai suna Sabuwar Najeriya a jihar Ogun. Adesina ya ce gwamnati ta riga ta bayyana matsayinta game da kalaman Obasanjo tun a wancan lokacin da ya rubuta wa shugaba Muhammadu Buhari wasiƙa. Ya ce ba za su daina faɗin yadda gwamnatocin baya suka yi galgala Najeriya da kuma irin nasarorin da wannan gwamnatin ta samu ba. Femi Adesina ya ƙara da cewa Najeriya za ta iya bugun ƙirji da cewa ta tara kuɗaɗe masu yawa a asusun ta na ƙasashen waje.
Sannu da sauka da mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya sake bara kan shugabanci a Najeriya. An ce tsohon shugaban ƙasan ya ciki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan gazawarsa a gudanar da mulkin Najeriya. Ya ce akwai abubuwa da dama da suke gazawa, musamman dai a cikin wani tafiya da ake yi. Ya ce akwai buƙatar a baiwa masu jini a jika domin tafiyar da ƙasar na yadda ya kamata. Ya yi waɗannan kalamai ne a lokacin da wata ƙungiyar matasa ta ziyarce shi masu ganin an kawo sauyi a shugabanci. Ya ce lalle tsaya tsayin daka wajen ganin cewa matasa sun karɓi ƙasar nan. Ya ce idan aka lura da irin abubuwan da suka faru a wancan ƙarni, za a fahimci cewa matasa su ne suka ci gaba da ƙasar nan kuma suka ɗauke da suka taura ta a tudun mun tsira. A don haka akwai buƙatar a ba su dama domin su ma su ɗaukar wasu. An ji tsohon shugaban ƙasar soji shi ma ya yi irin waɗannan kalamai, wato Ibrahim Badamasi Babangida, na cewa a baiwa masu jini a jika don ganin cewa ƙasar nan tana tafiya da ya kamata. To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. An ji fadar shugaban ƙasa ta mai da martani kan waɗannan kalamai na tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Ita ce dama waɗannan ba sabbin abubuwa ba ne, kuma ta fuskanci irin abubuwan da yake faɗawa 'yan Najeriya. A don haka 'yan Najeriya kamata su yi adalci kuma su fayyace irin abubuwan da ke tafiya. Ya ce wannan ba sabon abu ba ne a ji shi na irin waɗannan kalamai ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma dai abin da ya kamata 'yan Najeriya su gani shine tabbatar da cewa ayyukan da ake musu suna gani a ƙasa. To koya ma dai wannan dambarwa za ta ƙare, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da gwamnonin jam'iyyar APC kwata na ƙasar nan. An ce gwamnonin sun isa fadar shugaban ƙasa ne kuma suka tattauna da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan waɗansu batutuwa suka shafi su da kuma irin abubuwan da ake ganin cewa musamman dai a tunkarar zaɓukan shekara ta 2019 da kuma abubuwan da suka biyo baya. Masu fashin baki kalaman da kaje ka dawo kan ina cewa wannan dai bai rasa nasaba da irin abubuwan da suka faru, musamman dai tarukan da aka yi na jam'iyyar APC. To ko me ya kai su fadar shugaban ƙasa a halin yanzu, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Sanata mai wakiltar arewacin Kaduna, Sanata Suleiman Usman Hunkuyi, ya yi ƙarin haske da kuma irin baje kolin da ya yi na takardu da hujjoji da ya cina da su kan batun da ya shafi hana gwamnatin jihar Kaduna bashi na ta nema na dala Amurka miliyan 350. Ya ce akwai buƙatar a fayyace irin abubuwan da ke faruwa domin mutanen jihar Kaduna su fuskanci inda aka dosa.
An kasa bashin nan yadda za a karɓi kuɗaɗen nan tebul tebul, ka gansu nan guda 11. Kaga na farko, kaga na biyu, kaga na uku, kaga na huɗu, kaga na biyar, kaga na shida, kaga na bakwai, kaga na takwas. Ka gane? A cikinsu wannan tebul akwai guda uku waɗanda suna ɗauke da na abubuwa guda biyu ko uku. Dukkansu ƙarya suke yi. Babu inda aka rubuta a nan za a karɓi wani kuɗi a gina makarantu. Ƙarya ne.
To menene, saboda mutane za su so su ji, menene ya bambanta abin da aka faɗa musu da abin da yake a rubuce misali?
Abin da ke rubuce, in kana so ka ji misali, na farko abin da aka ce za a kashe dala miliyan 35,320,000, kwatankwacin biliyan 12, shine an ce za a yi simplified business process, reduction in the time required to start a business, deal with construction permit and registry.
Wato a taƙaice za a sauƙaƙa yadda ake tafiyar da kasuwanci.
Wannan a taƙaice To ina kasuwa a ciki? Ina hanya? Ina makaranta? Dukkan wa'annan wurare da nake gaya maka ga sunan a rubuce, ba ƙarya nake maka ba. Na nuna maka, ka gan shi nan. Wannan shine loan agreement nasu. Wannan shine abin da ma'aikatan kuɗi na Najeriya a madadin jihar Kaduna suka samu hannu. Gashi, ai ba ƙarya ne ba. Wannan ministan kuɗi ne, Kemi Adeosun, gata Mrs.
Menene ƙarya a ciki? Ga maciji a nuna ja. Babu wata hanya, ƙarya ce. Ƙarya ce. Ɗaya daga cikin abin da muke zargi shine, shin tunda abin da suka faɗa ɗaya bayan ɗaya sun tabbata ƙarya ne, sannan abin da ke cikin takaddan nan wadda aka sanya ma hannu a kan shine abin da za a karɓi kuɗi in an dawo Najeriya a jihar Kaduna a yi, ya sha bamban da wanda suka gaya mana. To kenan duk abin da ake so aka ce ana son a yi ma ya zama ƙarya ne. Wannan shine hujja. Kai yanzu kake gani, ni aiki na ne, nauyi na wuya na a matsayina na wakili in je in ne ka san inda na samu wannan takardar. Sun ba mu ne?
Kila kana tare da shugaban kwamiti.
Ai ba su ba mu ba. Ko shugaban kwamiti ba a ba su wannan takarda ba. Bincike ya zama mana dole, domin ai muna son ne mu sani cewan shin fi sabilillahi kuɗin nan da ake maganan karɓowa zai amfani jama'anmu ko ba zai amfane su ba. Wannan shine gaskiyar magana. A inda muka ga tabbaci cewan abinda aka gaya wa jama'a, aka karanta wa jama'a, duk maganganun nan suka zama farfagandan ƙarya ne, farfagandan ƙarya ce. Babu yadda za ka yi, ko kai ne a matsayina, ka yadda ka sa hannu a bada wannan bashi.
Sanata Suleiman Uthman Hunkuyi kenan, sanata daga arewacin Kaduna, ke faɗin albarkacin bakinsa da kuma irin hujjojin da yake cewa yana da su kan abubuwan da ke ƙunshi a cikin waɗannan takardu na cewa bashin gwamnatin jihar Kaduna ta nema bashi ne wanda bai kamata a bata ba. Ɗan takarar gwamna a inuwar jam'iyyar PDP, Dr. Muhammad Sani Bello Mainan Zazzau, ya ce shi ma ya duba irin waɗannan batutuwa, musamman dai kan dai abin da ya shafi bashi, kuma bai kamata a ce gwamnatin jihar Kano ta samu wannan bashi ba, domin akwai abubuwan da ya kamata a duba a kansu.
To wannan bashi, kamar yadda dai muka samu labari, su 'yan majalisar dattawa, musamman sanatoci guda uku da ke wakiltar jihar Kaduna, sun yi fatali da wannan buƙata na gwamnatin jihar Kaduna akan ta karɓi wannan bashi. Kuma dalilan da suka bada dalilai ne guda uku muhimmai. Na farko, suka ce ba su gamsu da wato dalilan da yasa ake so a karɓi wannan bashi ba a matsayinsu na wakilan jama'a. Na biyu, ita gwamnatin jihar Kaduna ba ta gamsar da al'ummar jihar Kaduna ba akan buƙatar da take da shi na ta karɓi wannan kuɗi, musamman duba da yadda lokacin da ake yaƙin neman zaɓe a 2015, gwamnati ko jagoran wannan gwamnati ta APC a jihar Kaduna ya fito ya yi bayani akan cewar jihar Kaduna ta samu kanta cikin wato katutun bashi, ta yadda yake idan aka raba bashin da ake bin gwamnati a wancan lokacin, aka raba da yawan al'ummar jihar Kaduna su miliyan 6 da ɗoriya, kowanne ana bin sa bashin naira 15,000. A bisa wannan suka la'anci wato irin ɗimbin bashin da ake bin jihar Kaduna. Don haka yanzu da aka zo aka ce gwamnati na son ta karɓo bashin dala miliyan 350, menene za a yi kuma yaya za a gamsar da al'ummar jihar Kaduna? Al'ummar jihar Kaduna ba su gamsu da wannan ba. Abu na uku wanda ya ɗamfaru da wannan, shi Sanata Ɗanjuma La'ah mai wakiltan kudancin jihar Kaduna ya fito fili ya gaya ma majalisa cewa shi al'ummar da yake ma wakilci ba su ba shi izinin ya amince da karɓan wannan bashin ba. To, duk waɗannan abubuwa guda uku in ka haɗa su, a fahimta ta su ne dalilan da ya sa aka ce kar a karɓi wannan bashi. 'Yan majalisar wakilai wanda yake da farko sun amince a karɓi wannan bashi, ba mu san dalilin da ya sa suka ce su amince ba, amma dai 'yan majalisar dattawa su sun ce ba su aminta ba. Kuma a yadda tsarin nan yake, in za a karɓi bashi sai an samu amincewar majalisu na ƙasa, sannan a samu amincewar gwamnatin tarayya, sannan a samu amincewar majalisa ta jiha, a samu amincewar majalisar zartarwa ta jiha. Duk wannan suna da wato ruwa da tsaki a cikin abin da shafi bashi. Ni a fahimta na, waɗanda suke ganin cewa gwamnati ta gaza wajen yin bayanin gamsasshe na dalilin karɓar wannan bashi sun faɗi gaskiya. Kuma yayin da ni bana inkarin a karɓi bashi, domin bashi In dai har za a amfani da shi akan abin da ya dace, ba laifi bane a karɓa. Amma tunda ita wannan gwamnati ta nuna tun farkon ta cewa bashi ma ba abin a karɓa ba ne, ko da ko me za a yi da shi, to babu dalilin da yasa yanzu a ce kuma tana sahun gaba wajen a ciwo bashi. Wannan ita ce fahimta ta, kuma ina ganin cewar idan gwamnati tana so ta karɓi wannan bashi, sai ta bari bayan zaɓe mai zuwa, sai kuma a sake dawo da wannan magana. Abin da yake sabo shine abubuwa guda uku. Na farko, ita wannan gwamnati bata himmatu wajen samar da shugabanci na gari ba. Wato shugabanci na gari wanda za a riƙa ɗaukan abubuwa na zartarwa na gwamnati a ɗora su a doron doka da oda. Bata gamsu da, wato bata himmatu wajen yi da kowane ɓangare na al'ummar jihar Kaduna a cikin harkan gudanar da gwamnati ba. Kuma bata himmatu wajen yin abubuwa a bayyane yadda yake mutane za su san ga yadda ake gudanar da gwamnatin nan, ga yadda ake tasarrufi da dukiyar al'umma ba. Sannan ba su himmatu wajen yin ma al'umma bayanin yadda ake samun kuɗi ko nawa ake samu da yadda ake sarrafa su ba. Waɗannan abu ne wanda yake a gwamnatin baya ta PDP ana yi ma mutane bayani gwargwado akan waɗannan, kuma an ɗora doron shugabanci akan wannan, wato turaku na shugabanci na gari. Abu na biyu wanda yake sabo, ita wannan gwamnati ta zo ne da wani tsari na yin ƙarfa-ƙarfa ga al'umma, wato ko mutane sun ƙi ko sun so, duk abin da gwamnati ta shirya ta ce za ta yi, ko mai amfani ne ko mara amfani, ko da ya dai mutane suke, sun ɗaukan ma kansu cewa su sai sun aiwatar, ba maganar shawara, ba maganar tuntuɓa. Sannan abu na uku wanda ya addabi al'ummar jihar Kaduna shine abin da yake na taɓarɓarewar tsaro. Al'amarin rashin tsaro a jihar Kaduna yanzu ya zama wani abu wanda yake ruwan dare. Ga dai rashin tsaro na yunwa sakamakon koran mutane daga ayyukansu ba gaira ba dalili.
Dr. Muhammad Sani Bello kenan, Mainan Zazzau, ke faɗin albarkacin bakinsa kan waɗansu wasu suka shafi siyasar jihar Kaduna. Shi kuwa Sanata Ahmad Abubakar ya ce lalle ne sai an yi yunkuri da kuma tabbatar da cewa an sasanta tsakanin ɓangaren manoma da kuma makiyaya, musamman dai yawan tashe-tashe da ake samu da kuma zub da jini da kuma dukiyoyi da ake yawan gani ana salwantar da su a bangarori da dama. Ya ce ya kamata a ɗauki matakan da suka kamata domin shawo kan matsalolin da ke addabar ƙasar nan.
Tun da ai makiyaya da manoma suna zanne tare, kuma a ƙasar mu, especially Adamawa, kamar zone ɗin gaba ɗaya, mu manoma ne da makiyaya, don ba wani industry ko wani aikin da yake wajen ya fi gona da kiwon kiwo na dabbobi ko wani iri. Hakikani dama akwai shi, amma daɗin akwai understanding tsakanin shugabanni, irin a ce district case da su ardo ardo, makiyayan da manoma, don ba yadda za a yi a zo a ce lokacin girbin dawa ko masara ko shinkafa ko mai a daji, lokaci kaza November, December ake yi. In fact, sarakuna suna ba makiyaya ma takarda su za su je fito, ranka daɗe, shanunmu za su dawo, kuma lokacin yanzu an cire amfanin gona. Sai ana ga mutane, to ku yi sauri fa kafin ƙarshen watan nan ko ya cire amfanin gonansa don shanu za su shiga. Su ma manoman suna son shanu su shiga, don sun shiga gonan suka yi kashi zai zama to kamar taki ne a cikin gonakinsu. So akwai wannan understanding. To wanda bai cire sosai ba kuma an ci abin nan nashi, dama akwai taron da ake musu. To kai an ci abin gonan wani kaza, abu ya kama kaza, wanda kawai ma mai unguwa ne da mutanen cikin gari suke karasa, ba wai sai an je kotu ba an faɗa wani faɗa ba. Amma yanzu kuma da aka zo da siyasa ya shiga, to kuma kiwon nan fa ba wanda ba yi, ba Bafulatani kawai yake da shanu ba. Ba wani mutum a Adamawa kabilan da za su ce su ba su da shanu ko ba su da dabbobi ko wani iri, kowa yana da shi. Don haka magana cewa shanu Fulani ne suka shiga, to na Fulani da na sauran mutane saniya daban-daban ne? A yawancin su duk kiwon mutane suke yi. In ka san mutum ka ba shanu kai maka kiwo, kuma ka an ce an ci abu a kaza, ai kai ma ka san da saninka da kuma haƙƙinka na tabbatar abun nan bai faru ba. Shi ne muke cewa wannan abun In an cire siyasa nan fa, abun nan duka mai sauƙi ne. Tun dama ana yi, amma yanzu aka zo aka shigar da siyasa da kabilanci da sauran abubuwa, shi ya jawo haka. Manyan mu da yawa kabilu shanu su ina suke yanzu? Ba wanda zai fita ce shanu na ya bata, don community su ba su bar shi ba. Amma ba wanda bai da saniya, ba wanda bai da saniya ko wani dabban da ake masa kiwo. Ko masu kiwon nan Fulani ne suke ba su yi musu. Wani ba Fulani shanunsa duk bai fi biyar ba fa, za ka ga yana kiwon wajen garke uku, garke huɗu, duk na mutane ne ke hannunsu. Don haka abubuwan nan ne siyasa ya shiga, kuma duk wanda ya shugabanninmu aka gane wannan aka tsaya, za a gera a samu zaman lafiya. Don kashe-kashen nan ya isa. Ba yadda za a riƙa kullum a tashi a kashe mutane, a ƙone gidajensu, a ƙona gonakinsu, a haɗa su faɗa, a zaman da mutane kuke tare da su shekara da shekaru, kuka zama to ko magana ba ku yi. To ina kowa ya sani fa, dole ina zanna da juna. Ba ka saka ce ka kori mutum daga area ka ba. Wannan constitution ya guarantee kowa freedom movement da kuma abin nan na zama a ƙasar nan. Don haka shugabanninmu ne dai gaskiya wannan abin magana yake wajen su da mumin suka yarda wannan abu mu zo dole mu zanna tare, masu hanyar da za a bi a zo a zanna a yi magana da kowane mutane, kowa ya gaji, so da mu samu zaman lafiya. Allah Ubangiji kuma taimake.
Sanata Ahmad Abubakar kenan ke faɗin a lokacin bakinsa da kuma irin abubuwan da ya kamata a yi da matakan da ya kamata a ɗauka tabbatar da cewa an kauce wa zub da jini a faɗin ƙasar nan. Sanata Comrade Shehu Sani shi ma ya ci gaba da bayani ne kan dalilansu na hana gwamnatin jihar Kaduna ciwo bashi na dala Amurka miliyan 350. Ya ce wannan bashi bai cancanci jihar Kaduna ta ci shi ba.
Shugaban ƙasa ya turo bukatun jihar Kaduna suka same suka ce suke so na bashi dala Amurka miliyan 350, wanda ya kai daidai da naira biliyan 130. A dokoki na ansan wannan bashi shi za a biya bashin nan cikin shekara kamar 30 ko 40 masu. A tsarin doka na bashi na Najeriya, ana baka bashi ne idan za ka iya biyan bashi, ana kuma baka bashi ne idan za ka iya biya ba tare da waɗansu mutane ya musu illa. A halin yanzu a cikin ƙasar nan namu na Najeriya, jihar Kaduna ita ne ta biyu a jihar da ta fi kowanne bashi. Ana bin mu kuɗi tun daga 1960 zuwa yau, dala Amurka miliyan 230. To, baka gama biyan wannan bashi da ake bin ka, ka je ka kinkimo bashi na dala Amurka miliyan 350, wanda yake 'ya'yanmu da jikokinmu za su yi. Halin gaskiya, bashi ba abun wasa ba ne, ko ga mutum, ko musulmi ne shi ko kirista. Kai ka sani akwai da aka ce ma in ana bin ka bashi ba a iya raba gadon sai kan biya wannan bashi, ko gawan ma kila ba za a iya binne ta ba. To a halin yanzu ya za a yi yanzu? Shekara nawa zan yi a cikin wannan? Yanzu duka duka shekarun da ya rage wani wuce shekara 1 da wasu 'yan watanni. Ko da ma za ka yi ko sau biyu, shekara da za ka yi, amma bashin da za a biya shekara 20, 30, 40, to dole ne kai a hankali. To shi yasa mu muka yi la'akari da cewa wannan kuɗi da gwamnatin Kaduna take nema ya yi yau, saboda haka ba za mu iya amincewa da shi ba. Shi yasa muka kawo aka soke. Amma shi daga baya kuma in sun ga kawo waɗansu dalilai na nuna cewa ma kuɗin ma akwai matsala na cewa kamar duka ofis ɗin gwamnati za a yi amfani da wannan. Amma mu a kwamitinmu mun yi la'akari ne da cewa wannan kuɗi ya maka yau, ba za mu iya biya.
Sanata Comrade Shehu Sani kenan ke faɗin dalilan da yasa suka hana gwamnatin jihar Kaduna ciwo bashin dala Amurka miliyan 350. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shida Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance, musamman dai a garuruwan ku, ƙananan hukumomin ku, jihohin ku da ma ƙasashen ku da kuke kallon wannan shida Turbar Demokuraɗiyya. Za ku iya turo waɗannan saƙonni naku ne a siyasance a shafinmu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya. Shirye-shiryen da suka gabata suna nan mun jibge muku a shafin YouTube. Da zaran ku rubuta Turbar Demokuraɗiyya, wannan shirye-shirye za su fito gare ku. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.